Ta yau aka kammala zama na uku a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan birnin New York a ƙasar Amurka, inda shugabannin ƙasashe da dama suka ci gaba da tattaunawa kan batutuwan da suka shafi dawwammamin muradun raya ƙasashe da aka shata guda 17. An yi wasu tarurruka da dama a gefen shi wannan zaure, ciki har da inda aka ƙaddamar da wani shiri na kiwon lafiya da matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Muhammadu Buhari ta ƙaddamar a nan birnin na New York. Amma wani batu kuma da ya fi jan hankali, wanda ya ja wato hankulan mutane da dama a wannan rana ta uku, shine yau aka ɗaga tutar yankin Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan New York. Wannan shine karan farko a tarihin wannan yanki a fafutukar da suke yi na ganin wato da tabbatar da cewa an samu an saka tutarsu a wannan dandali na Majalisar Ɗinkin Duniya. Taron ya samu halartar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon, sannan shugaban Mahmud Abbas na Falastinawa shi ma ya samu halartar wannan taro, inda a jawabin shi a lokacin da ake ƙaddamar da wannan tuta yake cewa wannan wani mataki ne da zai ba shi yankin na Falastinu damar zama mai ƙasa mai cin gashin kanta da kuma samun mata waje a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na dindindin. Mahmud Lalo, sashin Hausa na Muryar Amurka, daga nan birnin New York.